Duk ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, ko ka ko kaso, har Abdullahi Abbas, har tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, Sanata Barau Jibrin shine jagora. Mai girma sanata, idan zaka kawo mutum, ka kawo mutumin kirki. Da farko za mu iya cewa mun gode Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala bisa wata dama da kuma kiraye-kiraye da muka yi a shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda Abdullahi Abbas Sunusi yake jagoranta, wanda yau zan iya cewa Allah ya karar da lokacinsa ya ƙare. To amma daɗi ɗaya ne ba mu ji ba, mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Mr. Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, duk da wahalar matsi na rayuwa da jama'a suke sha, don nima duk na ɗan fara ramiya saboda wahalhalun da ake sha. To amma mai girma shugaban ƙasa aka ɗauko Abdullahi Abbas aka sake kai shi board member, ba mu ji daɗi ba, kuma ba mu mai murna da wannan kujerar ba. Murnar da muka so a ce yacce aka ture shi a kujerar nan, a ce ya tafke nan haihata haihata.
A matsayinsa na shugaban ku, ba za ku so cewa wannan kamar ci gaba ba ne ba?
A matsayinsa na dai shugaban wasu, ai duk mutumin da zai ce a yi tsiya tsiya a haɗa tsiyar ta zo ta afku a jihar Kano, mu ba ma fatan Allah ya sake da shi mulki ko kuma wani wannan. Su can da shi da yaransa da suka je suka yi abubuwan su, gashi nan ta fi ƙarewa a kansu. Gwara mu kakan iya kallon mu kalau, amma su kan duk suna na hankalinsu a tashe, ba ma sa iya zaman Kano. To wannan mu a gurin ma iya wannan abun godiya Allah ne, amma ba mu ji daɗi ba. Amma a yanzu kiran da za mu yi, ina kira ga jagoran jam'iyyar APC, don yanzu kowa duk ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, ko ka ko kaso, har Abdullahi Abbas, har tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, Sanata Barau Jibrin shine jagora. Mai girma sanata, idan zaka kawo mutum, ka kawo mutumin kirki. Shugabancin jam'iyya baya buƙatar mara kunya, baya buƙatar fitsararre, baya buƙatar wanda bai je aji ba, baya buƙatar wanda ba za ka bashi ya karanta ba. Dole sai ka duba wa ya kamata ka ba shugabancin jam'iyya, yaya mutane ma ake buƙatar su shigo harkar jam'iyya. Kamar shugabancin jam'iyya na ƙasa ne, a ya ce muke ta ɗan jin raɗe-raɗi da kuma abubuwa dai sama-sama, shi za a ɗauki Abdullahi Umar Ganduje a bashi, ba laifi ba ne. Amma jihar Kano ba ma fatan kada Allah ya sake dawo da irin zuri'a su Abdullahi Abbas sake wakiltar jam'iyya a jihar Kano. Allah kada ya sake bashi wannan dama. Yace Allah
Kana maganar jagora Barau, kuma ana maganar shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje za a ba shugabancin jam'iyyar na ƙasa gaba ɗaya, kuma kana nuni da cewa kamar Maliya gaba da shi yake, baya ga kuma yana ƙarƙashin sa.
Ai idan ya zo jihar Kano a ƙasa dai mun yadda wannan shi leader ne, amma kowane ne idan dai ya zo jihar Kano, Barau ne jagoransa. Ai constitution ne na jam'iyya ya faɗa. ANPP da CPC da wasu NPDP da yawanci jam'iyyu da aka yi haɗaka, ai da aka tashi ai haɗakar, ai wannan constitution ne na jam'iyya ba da gwamna sanda shekaru ya bar jam'iyyar APC, abin da ya sa ya bar jam'iyya, Rabiu Musa Kwankwaso da ya zo ya ga zai zalunce shi, shi yasa ya tattare kayan sai batta. To a yanzu kadamin da ake ciki, Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi, Abdullahi Umar Ganduje ya tafi, yau babu jam'iyya abin da ta ce wane ne sama da kowa. Idan dan majalisar tarayya ne, ba mu da sanata. Yanzu kamar a Kano misali, da a ce babu Barau Jibrin, Alhassan Ado ne zai zama leader, saboda ya riga ya fi kowa matsayi kuma ya riƙe mukaman da ragowar 'yan majalisun tarayya ba su riƙe ba. To shi yasa a yanzu a kadamin da muke ciki, Sanata Barau Jibrin shine leader a jihar Kano kuma shine jagora.
Kana magana ne a matakin jiha, shi kuma wannan a matakin ƙasa baki ɗaya yake shugabancin jam'iyyar gaba ɗaya.
Ai a matakin ƙasa, ai shugabancin jam'iyya na ƙasa ai ba wasa ba ne. Na faɗa ma idan ka tafi Abuja, idan ya je Abuja shine shugaban jam'iyya, amma idan ya dawo gida dole zo ya rusuna jagoransa, tunda Barau ne jagora. Kuma mun faɗa idan ba zai shi ma tsuguna bai biyayya shi Abdullahi Umar Ganduje, wallahi sai mu sallame shi a jam'iyyar APC. Mu idan muka sallame shi daga gida, dole jam'iyya ta ƙasa ta sallame shi. Ba mu da wani haufi akan shi, ba kuma tsoron kowa mu a harkar APC. Harkar APC mun fito ta ne ko a mutu ko a rai. Duk wanda ya ce ba zai ba, sai dai tattare kayansa. Yau Barau ne leader, kuma Barau ne zai zama duk wani abu da ake tunani. Idan Allah ara mana rayuwa shekara ta 2027, akwai kallon kallo a jihar Kano, saboda lokacin nan drama za mu ba wanda zai zo ya taimake mu mu riƙe jam'iyya. Sanda muka yi G7 muka riƙe jam'iyya, muka ce sanata muke nema, Sanata Barau ya zama gwamna a jihar Kano.
Ku a matsayin ku
Yan gangan hauka suka tai mana da shirme.
Ku a matsayin ku na suwa kuke faɗa wannan magana?
Mu a matsayin mu na lidoji kuma shugabanni na jam'iyya na karamar hukuma, tunda karamar hukumar Gwale ni yanzu mun riga na yi acting, na cire Umar Yusuf Kashe Kwabo, ni na karɓi ciyaman ɗin, saboda matsayinsa wanda mutumin da bai iya riƙe siddin jam'iyya ba, shi ya kada jam'iyyar APC karamar hukuma. Dan majalisar dokoki Usman Zubairu Rabiu Ya yi abin da ya kamata a ƙaramar hukumar Gwale, amma Malam Umar Yusuf Kashe Kobo shi ya cutar da shi kuma shi ya zalunce shi. Shi yasa sanda muka ga Usman Zubairu, kar ka bi Umar Yusuf Kashe Kobo sai ya zalunce ka, gashi yau sai da ya kai shi a baya. Haka muka ɗauko Lawan Abdullahi muka faɗa masa, duk da shi wannan baya ji, mun ji daɗin faɗuwarsa. Duk da na ji a kwanan nan, kwana biyun nan, yara suna batun gwara jiya da yau. Wallahi da ikon Allah da girman Allah ba za mu taɓa cewa gwara Lawan Abdullahi ba da Garba Ibrahim, saboda duk mutumin da ka tura shi Abuja za ka neme shi a bencin baya. A bencin baya ma idan ka nemo shi ba za ka gano shi ba, yana ƙoƙarin ya zai yi. A yanzu batun da nake kai ka, ana ƙalubalantar ina takaddunsa na makaranta, yaya aka yi certificate ɗin, ina aka kai harkar makarantar, wane ne yayi certificate ɗin. Harka ce wacce ta kotu, mun san da aka je kotu, ba na son ka kama sunayen wasu, mun san duk irin kulla-kulla da maganganu da abubuwa da aka yi, ba mu ji daɗin abubuwan da aka yi ba. Amma wannan batun da ikon Allah da girman Allah, wataran sai mun taso da maganar, wallahi ba wanda zai cuce mu a Gwale, mu tafi mu bashi, kuma ba ɗan ƙaramar hukumar Gwale da jahili zai sake wakiltar mu. Duk wanda zai wakilce mu a Gwale dole sai mai ilimi, sai mai tunani, sai mai hankali, kuma sai ɗan boko, kuma mai ilimin addini, ba ilimin kawai jahilci ba, kawai ka zo ka zagi mutane, ka ci mutuncin mutane, ba za a saki ba.
Menene matsayinku a wannan mukami da za a ba wa tsohon gwamna?
Tsohon gwamna muna mai fatan alkhairi, amma muna faɗa mu idan ya taho gida jihar Kano ya yadda ya ce zai bi Barau, idan ya yadda ya gamsu da wannan ya je ya riƙe mukaminsa, mun gamsu shi ma a ƙasa shi ne leader, za mu bi shi. Amma babu wanda ya isa ya shigo jihar Kano ya ce ba zai bi Barau ba, ya ce za mu yadda da shi. Wallahi ina faɗa duk talakawan ƙaramar hukumar Gwale, Abdullahi Abbas, Lawan Abdullahi, Umar Yusuf, waɗannan su suka cuce mu a APC kuma sun zalunce mu. Allah abin da suke mana, Allah ka dubi iyakacin abin da suke mana ka saka mana.